Jama'a masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, yau ma mun sake dawowa domin ci gaba da koyar da sana'o'i da muka fara. Yau za mu ɗora akan inda muka tsaya a wancan karan. A wancan karan mun yi sabulu ne na wanki, yanzu kuma za mu yi sabulun wanka. Da sabulun wanka da na wanki bambancin bai da yawa, kusan abu ɗaya ne. Bambanci kawai a palm kernel oil ne. A palm kernel oil ne, sai kuma turare, sannan sai mazubi. Waɗannan su ne kawai bambancin. Idan an bibiye mu a wancan, na faɗi yadda ake jiƙa waɗannan sinadarai guda huɗu, wato caustic soda, STPP, soda ash da sulfate. Waɗannan sinadaran guda huɗu su ne ake jiƙawa, kuma na faɗi yadda ake jiƙa su, wato caustic soda a jiƙa ta da roba 75 cl guda uku, STPP a jiƙa shi da 75 cl guda ɗaya, soda ash 75 cl guda ɗaya, sulfate da 40 cl. Bayan an jiƙa su, bayan awa ɗaya za a motsa STPP da soda ash da sulfate. Bayan minti 30 kuma sai a tsiyaye STPP akan caustic soda, soda ash akan caustic soda, ST sulfate akan caustic soda. A lura, na faɗa cewar sabulu ba a yi mai ganganci in dai sabulu ne na gogawa, ba na ruwa ba ne. Wato gangancin shine idan ka fara tuƙa shi dama a farko, to har ka kammala shi dama za ka riƙa yi. Idan ka fara da hagu, har ka kammala hagu za ka riƙa yi. Abin da za ka yi shine, bayan ka haɗa wannan chemical ka ajiye shi ya kwana, gobe da safe ka ɗauko palm kernel oil ɗinka. Na faɗa a nan ne ake da bambanci tsakanin sabulun wanki da na wanka. Wancan sai na ce yawan chemical, wato yawan ruwan chemical, yawan man palm kernel oil. To shi kuma wannan palm kernel oil ɗin yakan ɗara ruwan chemical yawa. Misali, idan ka yi amfani da caustic soda kilo 1 ne, STPP kilo 1, soda ash kilo 1, sulfate rabin kilo, in ka haɗa kofi 11, wato roba faro ko kuma roba 75 cl guda 5 da rabi, to za ka yi amfani da mai roba 5 da rabi na palm kernel oil a sabulun wanki. To shi sabulun wanka za ka yi amfani da roba 6 ne zuwa 6 da rabi, wato man ya fi ruwan chemical yawa. Wannan shine inda bambancin yake. Idan ka ɗauko sai ka tuƙa shi. Bayan ka tuƙa shi ma ya danganta wacce irin kala kake so ka sa mishi. Duk kalar da kake so ka sa za ka iya sawa. Na faɗa cewar akwai kala ta ruwa, akwai ta mai. To ta mai ake amfani da ita, wato gari wanda yake canzawa mai kala. Idan ka sa, sannan sai ka zuba turare. Wancan idan ka sa 100 mil, to shi wannan kana da buƙatar 150 mil ko 200 mil. Wato sabulun wanka ana da buƙatar yayi ƙanshi sosai, ana da buƙatar yayi ƙanshi sosai. Bayan ka sa turaren, sai ka ɗauko silicate. Shi kuma ana da buƙatar ka sa 55 cl. Idan ka sa 55 cl ka tuƙa a cikin mai, ka ɗauko turare ka zuba ka tuƙa, abin da za ka zuba na gaba shine ka ɗauko wancan ruwan chemical ɗinka ka tuƙa. Bayan ka tuƙa, ka tabbatar ka motsa shi da sauri da sauri. Idan ya tuƙu, za ka kai kamar ka dama kunu, sai ka zuba a cikin kwantinonin da ka tanada. Dama su kwantinan sabulu na wanka za ka ga suna da wani ado, za ga an ɗan musu 'yan lankwasa, wasu an musu doro, wasu an musu wata ɗan ziza haka. Za ka ga dai wani abu dai da aka yi wa sabulun domin kawai a ci kuɗinka. Wannan dai shine yadda ake haɗa sabulun wanka. Bai da bambanci da sabulun wanki. Bambancin kawai yawan turare ne da yawan silicate da kuma ruwan mai. Shi ruwan man shi yana fin na wanki. Saboda me? Saboda idan ka yi sabulun wanka ka karanta mishi mai, za ka ƙanƙanin lokaci ya bushe, ya zama ƙaƙƙau, ya zama ɗan ƙanƙane. Sannan idan kai wanka da shi, kana yin wankan zuwa lokaci za ka jikinka ya bushe, wani ma har ƙaiƙayin jiki yana sa shi. Za ka ga da yawa a gurin masu sai da sabulluka, wani sabulun ya motse, ya tamutse, to mai ne bai ishe shi ba. Ana sa man ya fi ruwan chemical yawa a sabulun wanka. Wannan shine da ake haɗa sabulun wanka. Za mu ɗora daga kan wannan, amma ku biyo mu a shiri na gaba, za ku ji yaya ake haɗa medicated and lightening soap. Amma za mu fara da medicated ne, sannan a shi kuma sai mu ɗora mu mai da shi lightening soap, insha Allahu, a lokaci guda. Wassalamu alaikum, ku biyo mu a shiri na gaba. A koyi sana'a dan gobe.